Mu na ƙwarai. Hudubar mu a yau za ta yi magana akan hanyoyi na samun rayuwa mai daɗi. Wasu hanyoyi ne musulmi zai bi ya samu rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi, mai tsafta, ya samu farin ciki, ya zauna lafiya, ya rabu da cututtuka na zuciya? Abin da yasa na shirya wannan huɗuba, na lura da wasu abubuwa wanda suke faruwa a duniya a yau. Daga ciki, yawan mace-mace sakamakon cututtukan zuciya. Bincike na ƙididdiga ya nuna a cikin duk mutum biyar da suka mutu, mutum ɗaya daga cikinsu ciwon zuciya ya kashe shi. A shekarar 2022, 2022 kenan, ƙididdiga ya nuna cewa mutane miliyan 19.8 suka mutu sakamakon ciwon zuciya, wanda kusan in ka kwatanta za ka ce a wannan shekaran kusan kashi 32 na mutanen da suka mutu a duniya, bincike ya nuna ciwon zuciya ne ya kashe su. Yawan yawan matsalolin da mutane suke samu har a cikin shekarun da babu yawa, za ka ga mutane da yawa suna da history na stroke, ciwo wanda yake shanye gefen jikin mutum. Mutane da yawa da suke kwance a asibitoci suna fama da cututtuka wanda yake da alaƙa da zuciya, tare da ba damuwa ko tunani yake jawo waɗannan cututtukan ba duka, amma babu shakka ƙuncin rayuwa da matsaloli da talauci da damuwoyi ya taimaka wajen yawa yawan cututtuka. Wallahi mutane da yawa da ke kwance a asibiti.